Duk lahaza manzo Allah mu'jiza yake yi. Duk rayuwarsa, duk lamarinsa mu'jiza ne. Komai nasa mu'jiza ne. Shine da wani sahabi an shine mun karanta nan, sai na Abdullahi bin Rawaha. Kaga shine lokacin da ya fara ganin annabi, ya ji irin ɗauki ba daɗin da ake yi. Ana faɗar cewa shugaba ai babbar hujjar sama yana da mu'ujizozi kaza kaza. Kaga da iga shugaba, malami ya gaya wa duniya, shi da igan shi ra'ayil aini, ina fara ganin sa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun to lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Billahi allazi malan kaga dai magana da dabbobi mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da barewa mu'jiza ce mai ban mamaki, magana da raƙumi mu'jiza ce mai ban mamaki, yawaita abinci, abincin da mutum ɗaya zai ci bai ƙoshi ba, ya zo ya ɗora hannunsa a kai, mutum 1000 da suka kwana uku ba su ci abinci ba, kowa izo ya ci abinci, ya ci abinci, aka tafi abincin kuma an rasa inda za a zuba shi a gidan. Billahi lazi idan ka ga zatin annabi sai ka manta da wa'annan mu'jizozi. Sai ka daina ganin wannan mu'jizozin ma, domin ganin zatinsa zai ɗauke ma hankali. Shine Abdullahi bin Rawaha ya ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu. Ce ai ce ina jin ana ta faɗa cewa kai mai kaza ne, ya ce ai da na ganka sai na gane ko baka taɓa abin mamaki ba, ana ganin fuskar ka bayani ya tabbata.